Masarautar Zazzau babban masarauta ce da ta bunƙasa da ilimi da arziki.
Babbar daula ce da mutane ke alfahari da ita a masarautun Najeriya.
Ita ce masarautar tafi kowace masarauta a nahiyar Afirka.
Yawan tarin makarantun zamani da na addini.
Shi yasa ake mata laƙabi da Zazzau birnin ilimi.
A cikin makarantun da ke wannan gari akwai mashahuriyar makaranta ta Jami'ar Ahmadu Bello.
Wacce ta ƙyanƙyashe ɗaruruwan mashahuran mutane a Najeriya, kama daga shugaban ƙasa, gwamnoni da kuma manya-manyan attajirai.
Sannan Jami'ar Ahmadu Bello ta samar da katafaren hotel mai suna ABU Hotels.
Domin samar da nishaɗi ga al'ummar Zaria da mutanen Najeriya baki ɗaya.
Ga wanda yake son ya bacci ya hutu a natse har da munshari.
Ga duk wanda yake neman wajen fakewa don ƙarasa aikin ofis cikin natsuwa babu damuwa.
Ga bako wanda yake neman wuri mai kama da gidansa.
Ko kuma ɗan gari mai son guje ma hayaniya domin samun natsuwa.
To sai ku nemi ABU Hotels da ke Kongo, katafaren hotel da ke ɗauke da manya-manyan ɗakuna.
Kowane ɗaki yana kallon lambu shar-shar.
Ga masu motocin alfarma ko wanda hannunsu bai fada ba a tuƙi.
ABU Hotel yana da fankataccen filin fakin mai ƙare gudun doki.
Yana da babban tafkin ninkaya na zamani.
Da ɗakunan taro da sinima irin ta zamani don kashe kwarkwatar idanu.
Tare da manya-manyan gurin dafa abinci har guda uku, sannan a dafa ci a kawo maka ci har gadon cinka.
ABU Hotel tamfar gida ne ga masu iyali.
ABU Hotel da ke Kongo yana samar da tsaro na awa 24.
Baya ga ɗakunan kwanan baki.
Akwai ɗakunan taruka na musamman iri daban-daban.
Suna da babban ɗakin taro na Dr. Suleimanu Kumo mai cin mutane iya yawan da ka tara.
Suna da ɗakunan taro da ke bakin swimming domin shan iska yayin taro.
Akwai ɗakuna na musamman, kanana da masakaita, sannan da manya-manyan ɗakuna na alfarma.
Sannan a hotel ɗin akwai gidan Igila, gida mai ɗumbin tarihi na musamman.
ABU Hotel tamkar gida ne ga dukkanin wanda ya bakunce shi. Da haka duk wanda ya ziyarci birnin Zazzau ya garzaya zuwa ABU Hotel domin samun hutu da natsuwa a ƙaramin farashi.
ABU Hotel da ke Kongo yana kan tsohon titin zuwa Jos a birnin Zaria.
Ko Alhaji ne ila sai turo ki ice mu rufe shi daga ni sai ke.
Yana nan da ran shi, amma ya faɗa min inda cek ɗin yake.
Da Allah kana da cebur?
Cebur.
Irin na kwasa ƙasa ne.
Ba dai ma alhajin aka taɓa ba.
Mahaukaci ne ni zan kashe ubana? Ai ko nan kaje ina faɗa zance ne kawai.
Wa ya kawo kuma masu niƙabi a cikin gidan nan? Na ce ki tafi kika ki tafiya, na ce ki magana kika ƙi yin magana, baki san halina ba ko? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ki haƙuri.
Addu'ar ka ta karɓi, tashi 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 mu je.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Yahu! Yawwa, ya ka bige shi?
Wa?
Baka ga wani da kuɗi a hannu ba? Wayo!
To ku ɗauka. Wani fa.
Alhaji tun da aka samu likitan gidanka, ai dole ma abokan gidanka ya shigo ko?
Ku ɗauka.
Salamu alaikum. Amin amin. Amma dai bari in ga baba na ko? Salamu alaikum. Alhaji. Ina gajiya. To abin da ya sa na zo wurinka nake roƙonka arziki ka gafarta min. Dan zan fita duniya zan tafi nemo a wannan yarinya yakka da ni. Idan Allah ya sa an dace an dace. Shi yasa na zo in gaya ma ina roƙon arziki a yafe min kuma a yi min addu'a. Addu'a ku tana bin ƴaƴa tana bin jikoki. Shi yasa na zo ina roƙon arziki.
Haba da Allah, kai ka cika babatu wallahi, kai in baka yi babatu ba baka jin daɗi ne. Mutumin nan ba jin ka yake ba, bai jin ka, bai san me kake faɗa ba.
In ma dai ka ji na faɗa, in ma baka ji ba na faɗa. Ni dai in Allah ya so ya yarda zan tafi a yafe ni.
Da Allah zo ka wuce da Allah ka
Hajiya, in aka yi sa'a Wannan maganar ma da ake jin sunanta ne din sai farko sai farko keki baje baje mumi washa washa. A'a, me kuma?
Dan Kwambo.
Na'am.
An aro kayan da zaka canja ka sa ka zo mu ɗau hanya mu ƙara gaba.
Haba.
Allah.
Ka ce zan yi shiga. Rabona da canza katin Ilori.
Akan hanya kenan. Kai sauri da Allah, kai kaɗai ake jira.
To.
Ha?
To.
Ya matata, nasiha zan miki babba. Yawwa.
Ai kaɗan kuka gani in dai masifa ce tun da kuka zo ka samu mahaifinku a gaba ko hana shi rawan gaban hantsi, duk abin da kuka zo da shi sai ya ƙare. Yanzu kaga masifa ta sa shi ya fara zuƙe man, ina ji nemo mai siyarwa zai iya siyar.
Kowane ɗan duniya ya noƙe kuɗinsa ya ɓoye. Daga wanda izare sai wacce ta ɓoye a cikin riga. Wallahi kwa gane kuran.
Allah ya raba mu da 'ya'ya irin wannan. A ce dai ka haihu a ce wa'annan su ne 'ya'yanka wanda burinsu kawai ka mutu.
Mutumi na taska!
A wani mutumin ka.
Taska!
A'a. Ikon Allah. Ai na ce na gana ta ɗura fetur, na ce to ina ji kuɗin hannu ya ƙare kenan, za a nemo mai siyarwa ne?
A'a, ba kuɗi ne ya ƙare ba. Taska, buƙata ce ta al'ummar gidan nan ta tashi za a yi tafiya.
To.
Ni kuma shi ne sai na ɗauko galan-galan ɗin na zuƙe man ciki tas.
A'a, zuƙe mai, to ya za a yi mota ta tafiya?
A na bar wanda zai kai mu gidan mai. Da mun je gidan mai sai in yi fakin. Sai in ce to kowa ya harhaɗo. In ko ba a haɗa ba to hawa motar haya ya kama mutum. Saboda ka san gidan ne uguwar nufaƙar wasu daga ciki ta yi yawa.
Eh, a mugun hali ya gashi na gani ma kuwa.
Kamar yaya?
A na ce wannan to ina za a yi da su?
Yawwa. Ɓoye su za ka yi saboda kai kaɗai ne da amanarka, don mijin wannan tsohuwar 'yar duniyar yayar tamu wallahi da ya gani yadda ka san ɗan uwan ɓeran masallaci haka yake. Gub zai yi izare su ije isiyar.
Ai ba abin da ya bari yanzu in kwashe.
Eh, kwashe. Mutumin da aka aje ahalari da ƙawa'idi ya tattare.
To bari in sa su a bayan inji. Yawwa, na ce na ji kana magana a halari, na ce shi za ku karanta mahaifin naku ya tashi ne?
Ban gane shi za a karanta mahaifin ya tashi ba. Ahalari da Ishimawi da Izziya na wannan ustazin mai kirkire-kirkiren maƙe murya tattare su kai kasuwa aka sayar.
Ya siyar?
Yi?
Kuma za a siya?
Wa taɓe. Ai yanzu wannan in a goma goma aka sai littattafan nan 60 ko 70 ɗin nan sai ya haɗa kuɗin tsaf gurin human lida mai wake da shinkafa. Ta masa ɗura ƙur'ani da na gaya ba sai dai isha ruwa.
Yawwa.
Ka je a sha ruwa a cikin wannan.
To an adana su.
Ka je ka ɓoye?
Eh.
Ka san dabarar za ka yi? Dan kar ai ba kai.
To.
Shiga ciki. Kaga su waye da waye suke shishiryawa.
To.
Waye shirya.
A cikin gidan kenan.
Eh.
Yawwa Malam Sharani.
Ya kulwa.
Na'am. Bismillahi Allah.
Masha Allah, ta kawo ta.
Ta kawo.
Yo.
Fara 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 Sharani, kakka wani ɓata lokaci. Sharani, abin da nake so da kai.
Yo.
So nake ka duba ka hango ko akwai yadda za a yi kuɗin nan su fito.
Yo. Ya kulwa. Data bincika amma data bata fa.
Za a ɓata.
Yo.
Don ɓata mana. To sau nawa muna ɓata mu dawo. Bincika kawai.
Hajjajin ta duba mata.
Ta duba.
Bismillah.
Ya Kuluwa. Mijinta din wannan.
Eh.
Ita ne ta sace salad wanda ana nema.
Ai na san wannan maganar tuntuni.
Yo.
To ai ba ita na tambaye ka ba.
Yo. Ya Kuluwa. Yanzu ana ta ana nema mijina ta wannan. Ta sace agogon masallaci da lasifika masallaci.
Haba shara ne. Kai baka gano alkhairi ne? Ni ga abin da na tambaye ka daban kuma kana gano laifukan mijina? Haba dan Allah.
Ya tata ya Kuluwa kasa haka tana yi da zai kumi ba. Akwai sai gumi a kasa.
To, ci gaba, ci gaba.
Ya Kuluwa, ita din tana da basir, tana yawan tusa, tana damun ta basir ba.
Kaman bodara kuwa, amma ni ba shi na tambaye ka ba. A'a. Ka wuce ka yi min abin da nake so na ji.
Ya Kuluwa. Kasa din wani wanda ta gani. Idan ta bi ta hankali za ta gano komai.
To.
Ita ya haƙuri ya Kuluwa. Tana dubawa da kyau.
Kai, dan Allah ci gaba.
Ya Kuluwa, za ta samu kuɗi ba. Amma ba yanzu za ta samu ba.
Sai yaushe?
Ya Kuluwa, idan tana so kuɗi wannan da gaggawa, ta sani wannan aski da yana yi ma maza talkobo ko? Sai an yi mata talkobo ba ya Kuluwa.
A aske kaina. Ni Hawa? Ni za a kwalkwabo? Saka ce wata garjiya? Haba shara ni.
Ya Kuluwa, ba ita kadai ba. Idan ta gama masa aski wannan talkobo, za ta kai ta kasuwa ta aje ta a tsakiyar kasuwa. Ta samu tumbi na sa ya Kuluwa a zazzage mata ita a kwalkwabo wannan da ta yi mata.
Ni Hawa?
Yo.
A kan tsakiyar kasuwa?
Yo.
Saka ce wata mayya?
Tana so ta samu kuɗi a Kuluwa.
A wannan kuɗi na haƙura da su wallahi. Wannan wani irin masifu ne da bala'iu ake ta ganowa. Ai ba ni kan da ke son kuɗin ba. Kai ma jira kake, su ma jira suke yi. Haba, tashi dan Allah. Gaba ɗaya ƙasar da taka sai dai hange-hange kuma hangen masifu.
Gimba masoyin Sabira, fito daga wanka na gaji. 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 Gimba masoyin Sabira, fito daga wanka na gaji.
A bar ƙauna ta Sabira, ki je ki jira ni ina zuwa.
Gimba, fito ko in shigo?
A kan ki ko lafiya ne?
In shigo?
A ko me zaki mun?
To, in jira ka a nan?
Wani abu ne?
Eh.
To dan mata gefen fito dan Allah ki ga mu.
Ta. Haka yi kyau. Wallahi haka yi kyau.
A hakan?
Allah.
Yi haƙuri ba gudun ki nai ba. Kin san ita tsarin soyayya a gida in an ka fara samun ku ido to sai kun yi taka tsantsan. Yawwa. Amma komai na tafiya daidai ko?
Eh.
Kar ki damu.
Ba komai.
Ba.
Je zubo maka shayi.
Eh, haɗo min wani iri?
Dan zubo maka shayi da bambita.
Kin ga shayin? Haɗo min tsura ba tare da an sa komai ba.
Shayi tsura?
Eh, kar ki damu.
Kai tsaya ka ji. Zan zubo maka zuba Alhaji.
To na gode Sabira.
Kin ba da sweet.
Na'am, na'am. Sabira, Sabira.
A'a kaga dan Allah da Annabi kaga. Ni idan ka tashi rashin mutuncin naka baka bambancewa. Baka bambancewa cikin masoyanmu ko kuma wannan maƙiyanmu ne in ka tashi kawai rufe ido kake kawai kai rashin mutunci.
Ka san halin da nake ciki kuwa a cikin gidan nan? Eh? A ci min mutunci, a ci wa 'ya'yana mutunci, 'ya'yana sai kallon barayi ake musu. Gaskiya Adama, ka cuce ni, ka cuce ni, Allah ya tsakanina da kai, Allah ya tsakanina da kai, ba zan taɓa yafe maka ba wallahi tallahi. Me? Ka san me aka zo aka gaya min rannan ma ba kiran aka gaya min aka ce ka je ka kun saci lasfikan masallaci. Amma da mana Allah na. Ina ruwanka da wanda ya faɗa min, ina ruwanka da wanda ya gaya min, babu abin da ya dame ka da wanda ya gaya min. Kawai da cin mutuncin zubar da mutunci ka riga ce min wannan hali naka, wannan hali naka, Allah ya sauwaƙe, Allah ya yi maka wannan hali. Da Allah ne ka ne. Wani hawa na shiga.
Allah, ya Allah, ya Allah. Haɗa kan mu Afirka mu so juna. Allah, ya Allah, ya Allah. Haɗa kan mu Afirka mu so juna.
Dange dange. Allah ya biya Fulani. Eh, dange dange. Allah ya biya Fulani.
Allah, ya Allah, ya Allah. Haɗa kan Afirka mu so juna.
Malam Taska?
A'a. Malam Zaidu, malamai magada annabawa an fito kenan.
Na'am. Babu wani abu a nan wajenka?
A ba komai wallahi. Ka daki gurbi. Ka daki gurbi komai ya kare.
To, amma duk da haka bari na zo mu ɗan tattauna.
Ta.
Eh, akwai maganar da nake so wato mu ainihin yi da kai.
Wannan malami da mugun nufi yake. Kai dai ka fito ka ciwo mutane abinci. Bismillah.
To, masha Allah. Malam Taska.
Bismillah.
To, wato ranar ba za ta yi mana illa ba ko?
A yo, a wannan hatsi ya sai da abin nan.
To, alhamdulillah.
Hatsi ba hatsi in ji Bahaushe. Ice hatsari ne.
Subhanallah, to Allah ya kiyaye mu. Bismillah.
Na'am.
Malam Taska.
Na'am.
Wato gidan nan namu kai san baya rabo da 'yan matsaloli.
A wannan gida akwai matsala. Domin inda gaske ne tafiya za su yi, in saboda Allah mutumin da zai bar gari kuma tafiya mai nisa, a ce babu wanda ya fito. Banda fa wannan ɗan lokacin ƙanan naku da izo nan ya ajiye motar sa nan, ya ɗauka ya mai can gurin ya je iwanki. Shi ma tun da ya shiga ciki har yanzu fa bai dawo ba. Wannan wace irin tafiya ce?
Wato abin da baka fahimta ba shine, kai san yayi Ayuba, in dai aka ce za a yi tafiya tare da shi, to in sha Allahu ko a sami nawa.
A'a, ba shi kaɗai ba ne. Ba ka ce da zillaziya za a yi tafiyar ba?
Na'am. Eh, akwai ta a ciki.
To ai ita ma haka take. Ni zillaziya ranar ta kira ni ta ce za ta aike ni daga cewa dirani bari in shiga wanka in fito. Ta fi awa 5 bata fito ba. Sai ka rasa me take wankewa. To ita ma na wasu iri ɗaya ce.
Na'am.
Allah in zillaziya tana wanka ni yanzu na yadda mutum zai iya yin bacci ya farka ma sanan da ta fito.
Ƙwarai da gaske. Wato a ainihin ni kaina wato na ga fitowanta wanka wato wani lokaci sai na ga tana fito da ainihin wato kwalabun da neman shafawa da turaruka da kayansu dai na ƙyale-ƙyalen mata haka ta zube a gaba. Wato har ina mata murna ganin kamar cewa wato za a buɗe kanti ne na siye da siyarwan wato kayan mata. Ashe duk shafa su za ta yi.
Malam Zaidu, ka rabu da matan yanzu.
Na'am. Haka.
Musamman wannan 'yar uwar taku. Irin abubuwan da take samuwa a harkar nan. Kasan in aka ce mutum baya gida. Zai wahala Na?
Na'am. Eh, ci gaba mana, wato ci gaba.
Ah, wai abin da nake nufi, ka san farar mace.
Na'am.
Kuma musamman ta haɗu da mazaje masu kwaɗayi, duk abin da ta nema in dai na kuɗi ne sai ta samu.
Eheb.
Inda ba dai a gidan uba take zaune ba.
Eh. Eheb. Wato ni kaina wato abin yana ƙona mini rai. Kusan ma ni wato da abin na fito.
Ai mace kyakkyawa irin zillaziya.
Na'am. Na'am. Eh.
Ai ta maza ce.
Wato ita yarinyar nan duk kuɗaɗenmu ya ƙare. Amma ita kaɗai ke fito da kuɗaɗe daga cikin aljifinta. Kuma sannan fa kafin nan zuwan da ta yi cewa ta yi gabaki ɗaya kuɗinta ne ta shigo jirgi da shi. Amma duk da haka zai ga tana ta kashe kuɗi. Kuma sannan fa duk dare, duk daren duniyan nan sai ta ci da jaja take ainihin bacci. Ita kaɗai cikin dare za ka ji tana taune, tana taune inda ka san wata mage.
A karama kallawo.
Na'am.
Ai na faɗa maka. Su sha'anin kuɗi a hannun su zillaziya bai musu wahala.
Allahu akbar.
Eh, ai musu fatan alkhairi dai, amma dai abin da baka sani ba shine malam.
Na'am.
Ai kai ba za ka taɓa samun kuɗin da suke samu ba. Dalili dai kuna ku riƙe carbi ne da wa'azi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Da zancen lahira. To ita kuma dai yanzu ba kowa ne yake so a masa zancen lahira ba.
Malam Taska, mu bar wannan magana, mu dawo ainihin abin da ya zaunar da mu a wannan wuri.
Na'am.
Wato ita duniyar nan da kake ganin ta, wato jujjuyawa take yi. Ta juya kanan, ta juya kanan. Yau idan kai ne a sama, gobe sai ka ganka a ƙasa.
Haka ne. Ubangiji Allah isa kar mu gina mu je mu a ƙasa.
Wato duniyar nan, wato ta yi ƙuli-ƙulin kubura da ni, ta kuma juya ni wato ainihin ƙasa, ina dab da in dunguri ƙasa ne.
Me kake so ka faɗa ne?
Malam Taska, wato bashi nake so.
Na'am.
Wato ina fatan insha Allahu za a sami wato kamsatu aqibatu. Ina nufin wato jaka 5 ɗan 200 200 na Najeriya.
Kar Allah ka gama?
Na'am.
To babu.
Wato ainihin a koda yaushe sai ka yi niyyar aikata alheri sai shaiɗan ida baibaye maka zuciya. Bai kamata ka riƙa bari wato ainihin shaiɗan yana shiga cikin zuciyanka yana hana ka aikin alheri ba. Yanzu ka dubi Madina.
Wace Madinar?
Madina dai na can ƙasa mai tsarki wato Makka. Wato idan ɗan uwanka bai karya ba, kai ma ba za ka karya ba. Idan zai karya da dajjaja da laban wato tatacciyar madara da kuma dabino, wato Allah Allah yake yi ku ci tare. Allahu akbar. Wato mutanen Madina suna da imani. Taska da a ce za ka yi koyi da su, in sha Allahu da ka sami aljanna a sauƙaƙe.
Malam.
Na'am.
Wai da kake wannan lissafin Makka da Madina nan kai ka je ne?
A'a. Ai ban ce na je ba. Amma labari ya isan mini cewa ga irin ɗabi'u da halayya irin na mutanen Madina.
Au yanzu duk baka je ba kake ta wannan uban zance sai ka ce ka bare. Haba da Allah malam.
A'a.
Ni in baka da wani zance da ya rage da Allah annabi ni ba zan tashi koma kan aiki na. Ni ba za ka zo ka sa a samu sakaci a ringa faman zargi na a gidan nan ba. Haba da Allah. Kullum zance ɗaya.
Alhamdulillah. Idan Allah ya iso ka da alheri. Masha Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Me? Ba mun yi sallama da ke ba? Me?
Bashi bashi nake ji a ɗakin naka.
A to, in ma gafiya ce ke dai kan shinshine shinshine. Ai ba ɗaki na da ke ba ke ce.
Wallahi da gaske nake, gaba ɗaya ɗakin nan naka ba in ba matsakar tsinke, gaba ɗaya bashi bashi nake ji.
Ki dalafta kan gwada kanki da mango, in ma wari ake nema, ai nan za a same shi tari tari. An mai fuska kamar an babbake beguwa.
Nawa kusan kullum kai ne kake yawo da kalangu a matse a hammatarka. Ka ku ai dole hammata ta yi wari.
To da kyau, kin zo ki ce man mutunci yadda mijinki barar da ni a bakin ƙofa ko? Shi ya kawo ki nan.
Ni wallahi tallahi wata shawara ce ta kani kuma zuwa ne mu yi ta.
To, faɗi ki fita ki nema biya.
Ya ɗan Kwambo.
Na'am.
Abin da ya sa ka ganna a ɗakinka, na ce ina son mai shawara da kai. Ya yi ɗan Kwambo, don Allah, don annabi. Idan kai wannan fitar, kada ka yadda ka dawo mana gidan nan ba ta ni.
Ayya, ai ni kaina ba zan so in dawo nan ba tare da ta ni ba.
Saboda ita kaɗai ce za ta yi mana maganin 'yan uwan nan namu wanda suke ganin sun fi mu kusa da Alaji.
Sannan kuma duk gidan nan babu wanda ya kai ta ni jin kai a nan gidan.
Yau ya yi ɗan Kwambo, shi sa nake ƙaunar ka wallahi, duk lalacewarka kana da amfani.
Au, ni na lalatacce ne? Ban sha giyar ba, ban yi satar ba, ba caca nake ba, amma duk a lalace nake.
Haba ya yi ɗan Kwambo, kai fatsiyarka kenan fa. Ina yabanka kuma sai ka hau wani sossoka mazantuntuka marasa daɗi.
Au, ke haka naki yaban yake? Matar ƙananan ɓarayi masu satar latas.
Dakata ya ɗan Kwambo, ba na son cin mutunci domin ni ba shi ya kawo ni ba.
Ai ba cin mutuncin sai ba wani. Na yabe shi ne daga yabon mijinki kuma sai ya zama wani matsala. Da Allah ta fita a ɗakina.
Amma ya ɗan Kwambo.
Ke ta fita. Fita ɗakina. Ai ne wam.
Kada ka yadda ka dawo mana cikin gidan nan babu tani da wannan ragargajajjen bakin naka.
To gyati mata.
Ɗaki aikin banza sai bashi bashi da ɗoyi ɗoyi.
Gara ma ungulin cikin gari da ta daji. Ta gari nama take ci, ta daji ko sai dai ta yi sata. Yan rainin wayo, har da mu wani kashedi. Ni ba na fi kusan kuɗin ba. Waye? Baduka shigo, ka shirya ne? Shigo. Ka ga jiya da aka yi da ka zo. Kawai sai
Ya dan kwambo.
Ke?
Na?
Me ya kawo ki ɗaki na?
Saƙo na zo in kawo maka.
Saƙon me?
Saƙon wani abu jan baki, jan baki saru ƙoto, ƙoton gidan baraje, barajen da wa yake.
Ka talla gafara can. Rufe mutane baki baki sai ka ce masai.
Daman saƙon da na kawo maka ba an ce za a je neman ta ni ba?
Allura zan so miki ko maganin ciwon baya, kin ga dai ai asibiti za mu je. Ba kasuwa ba.
Riga da wandon nan irin na turawa shine za ka siyo wa Gimba. Daman kuɗi na da hajiya take biya na. Ni ne na tara nake so a siyo mai kaya. Nan gaba ma zan in tana bani tana bani ina ta zuba a cikin asusu na, in suka taru da yawa sai in kai shi maka.
Aikin kyauta. Ita dama soyayya takenta ne ko wani dai ya cutar da wani dai. Shine yanzu ina kuɗin suke?
Kuɗi? Tsaya. Nawa ne ake sai da wando da riga da takalmin nan mai kwas-kwas irin na turawa wanda zai sa?
Ni dai a Legas a Agege ana sai da wando har 5,000 ma. A Ajegunle kuma yana kai 4,000. To amma in aka ce riga da wando da takalmi har 10,000 suna iya kaiwa. Amma ke kawo abin da kike da shi sai in zo miki da kaya.
To ungo. Masu kyau fa nake so.
Ƙwarai kuwa, irin ma wanda mai tin cakaraboti ya sa a disco dansa, to irin su zan so miki, kayan rawa ne.
To ka siyo mai diskon dansar. Na san zai mai kyau.
Gaskiya wannan kuɗin ya yi kaɗan, shi yana da tsada, amma fa idan isa to shi kanshi saboda kyan kayan ba zai ga kayan da ya sa a jikin shi ba, sai dai mutane su dinga jin wulgawar shi kawai. In dai da wasu kuɗin kawo a haɗa da wannan sai a so miki dan sammani hen so miki ba diskon ba dan san ɗin.
A ƙaro?
Ne haka a ɓaɓɓoye? Kai Sabira, ina ganin ki baki da wayo ashe.
Tsaya. Ka yi min alkawari ya ɗan ƙwamba za ka siyo mai masu kyau?
Wallahi, tallahi zan zaɓo mishi masu kyau.
Sai ka dawo.
Da Allah fita waje. Ina son gama shirya ga bazuka can Najeriya na kuma za mu yi sallama da Alhaji. Sabira.
Na?
Kar ki kuskura ki gaya ma wani kin bani kuɗi. In kika gaya ma wani mutanen gidan nan za su gane kina da kuɗi. Za a yi ta tambaye ki me za a siyo miki da kuɗi. Ƙarshen ta ne kuma su ƙi dawowa.
Ai ko wallahi ba zan faɗa wa kowa ba.
Yawwa. Sabirata, Sabirata.
Sabira Gimba dai.
Ye? To fita. To jama'a salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Abin da yasa kuka ga na tara ku. Wannan yarinya ta ni nake so in tafi neman ta. Za mu je neman ta ni. Saboda in ta ni na gidan nan komai zai warware. Dan da ta ni na nan a gidan nan wannan matar wallahi ba za a so wannan ƴar tsuntsuwar ba.
Haka ne. To amma yaya Ayuba, ina fata dai ba da wannan shigan za ka tafi ba. Saboda ka san shi wancan asibitin asibiti ne na kuɗi, akwai ƙyale-ƙyale. Yana da kyau wato ka canza shiga domin ka yi kamala a can.
Ba fa kwantar da ni za a yi ba ɗan gidan ƴar iya. Bincike zan je. Saboda haka za mu tafi ni da bazuka kuma zai aro min kaya.
A kayan mazuka pantalo ai ko za ka yi ta yawo a ciki.
Babu wanda ya isa ya sa ku tafi ku bi ba tare da ni ba. Dan billahi azimu tafiyar nan dole sai an haɗa da mata
Ke da Allah ke mutane shiru da Allah ta kai gobe banza ta gobe. Akan me za a tafi da ke? Ƙaunarta kike yi? Kuna ƙaunarta ne?
Ke har kin isa ki gaya mun ba ma ƙaunarta? In ba ma ƙaunarta me muka yi mata? Dole uba ya haɗa mu, kuma dole da uba ake ado, kuma dole ta ni 'yar uwa.
Dan Allah dan Annabi ku mana shiru da Allah. Ƴaƴan kayaniya. Ana magana kuna abin nan.
To wallahi bari ka ji yaya ɗan ƙwambo. Ko ku ji, ko ku yadda, ko kar ku yadda, wannan tafiya ya zama dole sai an yi da ni, babu wanda ya isa ya hana ni zuwa wurin nan.
To za a je da ke yar fitina, yar fitinannu. Za mu shiga duniya binciken asibitoci, ba za mu dawo nan ba sai mun dawo da tani nan gidan. Saboda haka tunda za a ban aran kaya bazuka, to za ku bi mu da addu'a. Iyaka magana kenan.
Amma ba za ka canza kama ba, ni ina da kaya riga da skirt sababbi dal.
Yar uwa bar mana soge Qur'ani za su mara kyau. A'a.
Ai in za ki ba da riga da siket ba ni za ki ba ba, kin ga wacce za ki ba riga da siket can. Ita ce ta gadon sa riga da siket. Kin ga ki kiyaye ni wallahi. Ba dan fa kina gidan nan ba fa da yanzu ne kace kace da ke. In fa fanka ce ke ni guguwa ne. Wallahi ki kiyaye ni.
Haba da Allah ɗan ƙwambo. Me yana ku da irin wayannan maganganun har da wani maganan wani riga da ke kuma kina wani magana haba haba Zuli.
Dan ta ganki ne.
Ta za namiji ya sa riga da siket? Me na kawo maganan mata a ciki? Kun santa kuwa? Kun santa ni ko da iya yi? Yanzu na san ma abin ma sai abin da ma ya ci gaba. Tana iya ji ta ce ma ta fasa.
Ai na rantse da Allah. Banda tafiya za mu yaya ɗan ƙwamba yau da sai na ƙure ma gudu wallahi.
Haba da Allah, da Allah ku saurara, da Allah ku natsu. Ana magana ne fa akan tafiya kuma an shigo da wata ainihin maganar da bata dace ba.
Ba kai ka ƙirƙiro maganar riga ba ake ta wannan cece kuce ɗin ɗan renin wayan. To da Allah dai ku yi haƙuri. Wannan tafiya babu fashi. Za mu je mu har haɗa in Allah ya so ya da mu kama hanya. Kawai abin da muke buƙata da Allah a bi mu da addu'a. Allah ya kai mu lafiya, mu gano ta lafiya, mu dawo da ita lafiya. Ko ba haka ba ne? Saboda haka daga nan kowa ya kama gaban shi. Mu kuma Allah ya kai mu lafiya, ya dawo da mu lafiya. Yawwa.
Fi sabilillahi, saboda Allah, saboda Annabi, a ce Zaidu bayan Allah nan su shiga ciki su dankare sun san doguwar tafiya muke da ita.
Ai wato abin da nake so ka fahimta shine wato aka haɗa tafiya da yaya Ayuba in sha Allah za a sami jinkiri saboda yana da nawa.
Ga mana ma zuwa ga mana.
Ikon Allah. Ana maganar shi sai gashi.
Dan Kwambo, ina kaya da na aro manyan kaya na ce su zaka sa.
In ɗauke su in tafka a jikina.
Eh?
Ka zo da riga aska tara da adda a baya. Mu je duk kowane junction muka tsaya almajirai su baibaye ni da bara. Ni in dinga ba da kuɗi kenan. To ba zan sa ta ba wallahi.
Hakika wato yaya Ayuba yayi tawaru ne. Wato idan ya saka wannan riga in sha Allah a hanya za ku fuskanci bara.
Shi ne fa.
Haba, wannan wani irin abu ne ya ɗan ƙwamba, ji jikinka fa, ji inda ka fito haka za mu fita da kai riga daka daka jibe ka.
Ba ki da hankali, ba saukar karatu za a je ba, nema za a je, kuma neman da ba a tabbatar da za a samu ba ma. A ɓata wata ba a gyara wata ba. Mu da muka zauna da alikilin wanda idan ya kaki ya tofa ma buhun gawayi fari ike zama saboda tsafta.
Shafi'u. Hai.
To alhamdulillah, tunda kowa ya zo kamata ya yi addu'a kafin ku kama hanya.
Ina Zaidu?
Na.
Riƙe addu'a ka, an ce mahaukaci baka duka, ya ce kun tuna mun wannan motar tawo karaf take, babu mai ko kaɗan a cikinta, ko har haɗo mu shiga gidan mai mu sha mai mu ɗau hanya.
A'a to kuma tunda dai an yi shirin tafiya ai ba a fasa ba ko? Arama.
To alhamdulillah, wato a nan a tare da ni babu ko sisi, amma in sha Allah za mu taimaka da addu'a.
Malam ya haƙuri. An haife ni kamin a haife ka. Na da san addu'a kafin ka san addu'a. Mu a zuci muke addu'a.
Ikon Allah.
Yawwa. Ko ke fa kuma dan ku he dai ku ji alam.
Ai gara ma ni waya kawai nake yi.
Eh, ɗan sana ki.
Gara ma ni. Ina ma da abin da zai rufa muku asiri. Kuwa ke da shi cikin.
A a a a a ƙodago duka? Gobanci gaba ɗaya? To mutanen. In za ki ba mu ki ba mu da Allah. Ha? Wam.
Ga takar 200 ni da ɗan uwana shara ne.
Kan bala'i. 200 na ke da ɗan uwanki in ba lalacewa ba ku rasa.
Munafuka, ina ruwanki, ina laifi.
To magana ta fi ƙarfi na.
Kowa da irin arzikin da Allah yi masa. Ni ma nan da ba dan mata aure ba ce ni. Da tun ni ma ina da 'yan samarin na masu mota ina jin kalaf baran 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 baran.
Kai da Allah gafara can. Gara ma ni wallahi ina da masu bani kuɗi. Ke kuma fa mijin wata fa sai dai ya bi dare ya je ya ɗauka ba a bashi ba.
Eh?
Sai dai ya ɗauki abin da ba a bashi ba wallahi wannan wani irin.
Ke zillaziya, ki shiga hankalinki wallahi.
In na ki in shiga me kika isa ki?
Kun san Allah kuna ɗaga murya? Wallahi tallahi in muka fita zan iya gigicewa a maimakon in yi gabar da mu in yi yamma da mu. Wallahi.
A a a a a a. Matafiya, Allah ya taimake ki Hajiya Zilli. Hajiya Zilli manya. Kai. Kaga shiga. Shiga yan Legas kenan. Kyau.
Kai lalace ka ƙyale ni.
Ah, ya yi dan kai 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 kai. Ya yi dan gwambo. Yau ku da za ku yi tafiya ya za ka je ka kibo wannan rigar kai? Na ɗauka wannan rigar ta zaman gida ce.
Kana da sa ido. Wannan tafiya ce fa baba saukar karatu za mu je ba, asibiti za mu je neman ƴar uwanmu. Za a ganta ba za a ganta ba, ba a sani ba fa. Sai in yi shiga mai kyau.
Allah ya sauke. Na ce a karon kallon na ji ana ta magana taimako.
Eh.
Na ce to mu dai ba ma kuɗi ne da mu ballanta namu ce za mu ba da namu taimakon. Amma dai akwai ɗan abin da nake so in bayar in har ana buƙata.
Kuma ƙwarai ko taimako ai gaske ne.
Me zai hana? Ka ba da naka taimakon. Ana buƙata.
Kaga ka koma can ka je ka tsaya gurin ka ba ruwanka.
Kai ka bari da Allah ya min bayani.
Ba shi ifurta ba? Ka ba su yi bayanin abin da ya ga zai iya bayar da taimako a kai.
Ina zuwa, me kake da shi?
To ka ƙyale ni in yi bayani mana, ka bari ka ji abin da zan faɗa ne.
Kai ka san Allah in ka sake na tsallako motar nan jikinka zai gaya maka fa, yi magana taska.
Do Allah, tafaddal do Allah. Haba.
Zaidu ka ƙyale shi ya koma gurinsa, ina ruwanka? Wanda me yake da shi da zai iya ba da taimako?
Kana ji ya ɗan ƙwambo?
Ina ji.
Ina da galan ɗin.
Ka koma can ka je ka tsaya a gefen.
Kai wallahi sai na faɗa. Ah!
Me kake da shi?
A'a, ci gaba da magana ka, ni ke sauraron ka.
Akwai galan ɗin mai na fetur a hannuna guda uku.
Eh to sai aka yaya kana da mai galan uku.
Ina makocin nan nawa namu Abdulkadir.
A haka.
To shine zai yi tafiya gobe ko jibi. Sai ya ce to ga mai nan galan uku. Da Allah ko ragi ne a yi akan kowace gala. Ka ga dai ai a waje ma ƴan burutu abin da suke sai da galan ɗin nan ai ina ji 800 ne.
Haka 800 takwas mai a caɓa ya gaya min.
To wallahi ce ishi a ba da 600 ma.
A ya yi sauƙi. Galan nawa ne?
Galan uku ne.
Uku? Zai ma kai mai dawo da mu je kawo mana.
An kana ji dan gwambo? Ni foil form ɗina ba za a zuba na bumburutu ibani matsala a hanya highway ka tafi akan highway ka zo.
Kai malam, ba za ka gaya min mota ba, ni da nake hawa mota daga nan har Legas har bakin Kwatano, ba za ka gaya min mota ba.
Kai da kake wannan, ai sauƙi duka sauƙi ne. Wato idan aka yi haka an taimaka. Bi ma'ana wato an sai ragin 200 biyu fa kenan.
Kai nawa ka bayar?
200 biyu.
Kai nawa ka bayar?
Ba tafiya sai da addu'a malam, ka san irin haɗarurrukan da zaka taras a hanya? Baka sani ba. Wato addu'an da muke yi yana taimakawa. Wato kai ne baka gane ba, baka san muhimmancin addu'a ba kai? Ana gaya muku magana amma ba kwa ganewa, ba kwa fahimta.
Waye bai san muhimmancin addu'a ba? Ni da nake da gidan gala har akwai wanda zai ga yin addu'a. Na binne abubuwa sun fi cikin carbi.
Shikenan.
Yawwa, masha Allah. Yayi daidai. Ba ƙaramin taimakawa kai ba.
Samun wannan.
Yawwa.
Kuma sai ka ba a hankali.
Da me?
Ka fi kowa sani.
Tsare tsayar kai.
Wa? Ni kai wa rashin mutunci ko?
Wani irin rashin mutunci?
Kuma wallahi za mu haɗu da kai.
Me za ka yi min?
Ka faɗo matsalarka, jami'an musu baka kulawa.
Alhikima.
Muddin ka gwada mu, kai da kai na ka za ka yabawa.
Alhikima.
Duniya ta yarda mu muke da faɗa da cikawa.
Alhikima.
Gayya tamkar gayya an yaba mana Alhikima Medicine.
Nasara ta samu santa ta mu Alhikima ce. Duniya ta yarda an gamsu da Alhikima Medicine.
Muna matuƙar nuna godiya da kuma fatan alkhairi a gare ku al'ummar jamhuriyar Nijar, domin kun nuna mana kara da kuma halacci na riƙar cibiyar Alhikima hannu biyu wajen amfani da magungunan mu akan larurorinku.
Magungunanmu magunguna ne masu tsafta da kuma inganci. Mun sarrafa su sun zama na ruwa domin sauwaƙa muku a wajen amfani da shi. Kuma muna ba da magani a kowane irin lalura.
Al'ummar birnin Yamai da al'ummar Maradi da al'ummar Tawa, kai al'ummar jamhuriyar Nijar baki ɗaya, cibiyar mu ta Alhikima ta yi alkawari wajen yakar cututtukan da suke damu, matsalolin sanyi, hawan jini, ciwon suga, cututtukan aljanu da cututtukan sihiri. Muna ba da magunguna wanda suka dace da karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lafiya jari, ku yi amfani da magungunan Alhikima domin inganta lafiyar ku.
Muna matuƙar alfahari da ku al'ummar jamhuriyar Nijar.
Muna godiya.
Wannan ina za ka kai shi?
Abincin Adhama ne, kuma kai za ka je ka kai masa.
La ila. Taska abincin Hajiya ka je ka sato.
Me kuma muka zo yi nan wurin?
Yadda tafa take da mugun hatsari, muna tafiya ka ce mu tsaya.
Ki fito da Allah, ina nan garejin dan wulakanci kuma kina kallo nake ta ruhe kuɗi na a waya.
To me dan ka kashe kuɗin naka a waya?
Mai daduro makocin kura ne.
Bismillah.
Allah shi kyauta.
Ku fa kun saba da ɗan na roban nan ko? A haɗa da lakasai a ɗan ringa ɗan layi.
Halifa!
Awaye!
Ba ka son allura, ba ka so a sama ruwa, ba ka son magani. To yau dai an sallame ka.
Gaskiya ni ba na so in tafi in bar ku.
Kai dala gafara, dala gafara. Ke yar marasa mutunci da ke ba kunya gare ki ba, baki da tsoron Allah.
Kai da Allah malam dakata. Ya kake kai mun ihu ne?
Ya yayi ba. Inde?